الرجيم. فليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم. ألا إن لله ما في السماوات والأرض، قد يعلم ما أنتم عليه ويوم يرجعون إليه فينبئهم بما عملوا، والله بكل شيء عليم.
أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau muna 3 ga watan Ramadan, wata na tara a jerin watannin musulunci, hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1445. Muna godiya ga Allah Maɗaukakin sarki da ya sake dawowa da mu a wannan lokaci domin ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma. Muna addu'a Allah ta'ala ya sanya mu cikin bayan shi waɗanda suka samu dace da samun kusanci gare shi da kuma samun gafara ta zunubai. Muna roƙon Allah ta'ala ya sa dukkanin ababen da muke aikatawa a cikin wannan watan muna aikata su ne akan sa'a. Allah ka raba mu da yin asara. Muna cikin suratu Maryam alaiha salam. Suratu Maryam ita ce sura ta 19 a jerin surorin Alkur'ani mai girma, tana ɗauke da ayoyi 98. Karatunmu da ya gabata mun tsaya bisa kan aya ta 45. A yau da izinin Allah ta'ala za mu tashi bisa kan aya ta 46. Qala araghibun anta.
قال أراغب أنت عن آلهتي يا إبراهيم، لئن لم تنته لأرجمنك واهجرني مليا.
Allah ta'ala ya ce, Ƙwala a raghibun anta an alihati ya Ibrahim, sai ya ce, shin ƙyamar abubuwan bauta na kake yi ya kai Annabi Ibrahim? La illam tantahi, to idan baka daina ba, la arjumannaka, haƙiƙan zan je hika, wa hajurni maliya, kuma ka ƙaurace mani tsawon wani lokaci. Mun ji a karatun da ya gabata irin yadda Annabi Ibrahim alaihi salam ya yi amfani da salo mai kyau a wajen tunatar da mahaifin shi da magana mai laushi da kuma zaɓen gaskiya iya gaskiya wajen ya yi mai bayani da kuma amfani da salo na tambaya tare da wato fuskantar da magana lallausa zuwa gare shi. Amma dukkanin wannan salon da wannan basirar da Annabi Ibrahim ya yi amfani da ita da kuma wannan laushin zancen da nuna ƙauna ga mahaifin shi wanda yake ma magana, a ƙarshe yana buɗe baki shi ce ya ce, a raghibun anta an alihati ya Ibrahim, ashe dama kai maƙiyin allolina ne, ƙyamar waɗannan allolin da nake bauta ma kake yi ya kai Ibrahim. Kaga shi bai ce ba ya bunayya, irin yadda shi ya ce mashi ya abati, ya yi amfani da magana mai laushi. Sannan wato shi bai zaɓi maganganu ba waɗanda cikinsu akwai girmamawa da mutuntawa, a kawai shi sai ya sako magana gatse-gatse. Wannan dama shine sakamakon da yake biyo baya a duk lokacin da mutum ya tunkari wani baƙin jahili yana magana da shi. Sai ka sha wuya, ka zaɓi kalmomi masu laushi, ka zaɓi salo mai kyau, shi kuma jahili kawai sai dabu ko tasarran shi. To kaga abin da baban Annabi Ibrahim, wannan jahilin, abin da ya faɗa wa Annabi Ibrahim: arahibun anta an alihati ya Ibrahim, ya kai Ibrahim, ashe dama kai maƙiyin allolina ne, wannan allolin gumaka Kai kiyayya kake yi da su. La in lam tantahi, to idan baka daina kiyayya da gumakan nan ba da aibanta su, la arjumannaka, ya ce wallahi zan jehe ka har lahira, wa hajurni maliya, kuma ka kaurace mini tsawon wani lokaci ka in ƙara ganin ka, kai nisa da ni. To kaji abin da ya faɗa mai. Shi ko Annabi Ibrahim sai ya ce mi?
قال سلام عليك سأستغفر لك ربي إنه كان بي حفيا.
Qala salamun alayk, Annabi Ibrahim sai ya ce aminci ya tabbata a gare ka. Sa'astaghfiru laka rabbi, da sannu zan roƙa maka gafarar Ubangiji na, innahu kana bi hafiya, lalle shi ya kasance mai tausayi ne a gare ni. Allah ta'ala ya ce Annabi Ibrahim ya saurari baban shi yana babatu cikin bacin rai. Bayan ya gama sai ya sarke shi da magana shi mai kyau, ya ce salamun alaik, aminci ya tabbata a gare ka, ba za ka ji bakan magana ba daga bakina, ba za ka ji mummunan magana ba daga bakina. Maganar da za ka ji daga gare ni ita ce magana ta aminci da girmamawa da karramawa da mutuntawa. Salamun alaik, don haka aminci ya tabbata a gare. To kaji wannan ita ce sifa ta bayan Allah na gari, kamar yadda Allah ya faɗe su a cikin Suratul Furqan, ya ce wa ibadur Rahman.
وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما.
Wa idza sami'u lagwa.
وإذا سمعوا اللغو أعرضوا عنه وقالوا لنا أعمالنا ولكم أعمالكم سلام عليكم.
Na'am.
سلام عليكم لا نبتغي الجاهلين.
Allah ta'ala yana yaban bayan shi ibadur Rahman, ya ce yamshuna alal ardi hauna, su suna tafiya bisa ban ƙasa cikin natsuwa, da kaga tafiyar bayan Allah tun daga tafiyar su kake ganowa. Wa idza khatabahumul jahiluna, kuma idan jahilai suka dafko musu bakan magana, qalu salama, za su faɗi magana ta aminci, magana ta ruwan sanyi, ta zaman lafiya, wadda babu cin mutunci, babu cin zarafi. Da haka za su faɗa musu magana wato ta aminci. To wannan sifa ce ta bayan Allah. Yanzu ka dubi yadda mahaifin Annabi Ibrahim yadda ba komai magana, bayan Annabi Ibrahim ya zaɓi salo na ƙarshe a wajen yin nasiha ga mahaifin shi tare da girmamawa da mutuntawa, wanda malamai suka ce abinda ma ya kai shi ga yi mai nasiha tare da ya san mutum ne mai bautar gumaka, tsammanin shirya. Domin lokacin da aka jefa Annabi Ibrahim cikin wuta, Annabi Ibrahim bai ƙone ba, Allah ya mai da wutar sanyi, kuma sanyi mai aminci. Annabi Ibrahim ya fito. To lokacin nan mahaifin shi ya zo tare da Marud, ya ce mashi ka Ibrahim, ni'mal ilahu ilahuka, ya ce madalla da Allah, wannan Allah naka wanda ya baka wannan taimakon da wannan kariye da wannan gudunmuwa, lalle kana da Allah. To sai Annabi Ibrahim ya yi tsammanin wannan maganar kamar za ta sa ya ɗan duko, tunda har yayyabi Allah shi kenan akwai yiwuwar aka ja hankalin shi ya musulunta. Sai Annabi Ibrahim ya ji kwaɗayin ya je ya mai nasiha ya jawo shi zuwa ga ya ashe ina, ashe abin ba haka nan ba ne. Shi yasa Annabi Ibrahim ya zaɓi salo mai kyau, ya kira shi kira na tausayi da girmamawa, amma shi sai ya ce ashe kai maƙiyin alloli na ne ya kai Ibrahim, ashe ganin da nake ma kyamar gumakan nan kake yi, to wallahi in baka daina wannan kiyayya ba da wannan maganganu na nuna kyamar gumakan nan, to ni jehe ka zan yi, zan jehe ka hakka mutu. Hakka mutu. Wannan kuma dama shine salo na mutanen banza. Duk inda wani mutumin banza yake, maƙiyin gaskiya, to in aka tattauna da shi bisa kan zancen gaskiya, yanzu sai ya aje zancen tattaunawa, ya yi zancen mi? Ya yi zancen faɗa.
In akwai abun faɗi ba a faɗa, kaga ana faɗa ko faɗaɗe, to abun faɗi ya ƙare. Don haka irin wannan salon Allah ya faɗe shi a wajaje da dama wanda kafirai suke aiki da shi. A cikin kissa Annabi Ibrahim wadda Suratul Anbiya ta kawo, lokacin da suka kira Annabi Ibrahim sun tar da gumakansu an kakkarya, sai suka ce a anta fa'alta hadha bi alihatina?
أأن قالوا أأنت فعلت هذا بآلهتنا يا إبراهيم؟
Na'am.
قال بل فعله كبيرهم هذا فاسألوهم إن كانوا ينطقون. فرجعوا إلى أنفسهم فقالوا إنكم أنتم الظالمون. ثم نكسوا على رؤوسهم لقد علمت ما هؤلاء ينطقون. قال أفتعبدون من دون الله ما لا ينفعكم شيئا ولا يضركم. أف لكم ولما تعبدون من دون الله أفلا تعقلون.
Na'am.
قالوا حرقوه وانصروا آلهتكم إن كنتم فاعلين.
A wata sura Allah ya ce fama kana jawaba qaumihi illa an qalu qutuluhu.
فما كان جواب قومه إلا أن قالوا اقتلوه أو حرقوه فأنجاه الله من النار.
Allah ta'ala yana bayar da labarin Annabi Ibrahim, mutanen shi sun tattauna da shi tattaunawa wato ta hujja da hujja, da ya ƙure su ya kai su ga katanga, sai suka ce kawai wanga a ƙone shi. Kaga tambayar shi suka yi, a anta fa'alta hadha bi alihatina ya Ibrahim? Shin kai ka aikata wannan danyen aiki da gumakanmu ya kai Annabi Ibrahim? Sai ya ce bal fa'alahu kabiruhum hadha, ya ce a'a, wannan babban nasu ne ya aikata shi. Fas'alu, na ku tambaye shi, ai ga sunan duka gumakan ƙananu da babban, ku tambaye su in kanu yantiqun, in dai sun kasance suna magana to ku tambaye su, za su gaya muku babban ne ya aiki. Ah, tun daga nan ya turke su, sai suka yi ƙuru-ƙuru, ƙarshe suka naɗa tabar makunya da hauka, suka ce laqad alimta ma haula'i yantiqun, kai da kanka ka san wayannan gumakan ai ba su magana, wannan ta irin magana ce ka ce ma tambaye su. Sai ce abto ba su magana, yanzu kuna bautar abin da baya amfanar da ku komi, baya iya cutar da ku, tir da ku da ku da abin da kuke bauta, ba ku da hankali. To yanzu shikenan an kure su, sai suka ce kawai wanga kamata a ƙone shi, alloli zai dora aibantawa yana wulakantawa, ya kamata a taimaki waɗannan allolin a ƙona shi. Haka Allah ya faɗi ya ce fama kana jawaba ƙaumi. Annabi Ibrahim bayan ya jefa maganganu da hujjoji ga jama'ar shi, ba su da amsar da za su ba shi, illa an qalu qtuluhu aw harriquhu, kawai cewa suka yi wannan ku kashe shi ko kuma ku ƙona shi. To wannan shine salo wanda mutanen banza suke amfani da shi duk lokacin da aka ƙure su, ya zanto ba su da hujja, to sai su yi amfani da ƙarfi. Don haka sai su ce a kwaɗe mutum. Amma in dai akwai hujja, kullum hujja ba ta ƙare ba, to ka gai a gai. A nan Annabi Ibrahim ka duba, tattaunawa ce yake shi da baban shi, amma yanzu sai kai yana cewa jehe shi zai daga nasiha. Don haka zai jehe shi kuma ya je ya bashi wuri, in bai ma je kan ma ya ƙara ganin shi tsawon wani lokaci. To kuma cikin kamar yadda Allah ya mamu umarni mu yi koyi da Annabi Ibrahim, to kaga cikin wannan salon nashi mai kyau akwai abin koyi. Sannan kuma cikin abin koyin shine duk lokacin da wani ya gaya ma bakan magana, jahili, wawa, baro, Ya dabko bakan magana. To kai in dai kana son ka sifantu da bayan Allah na gari, kai sai ka zaɓi magana wadda babu fallasa, babu aibantawa, ka faɗi mashi. Domin kaga Annabi Ibrahim cewa salamun alaik. Kamin nan can baya mun karanta a kissan Maryam lokacin da ta tunkaro gari tare da ɗanta Annabi Isa, mutanen suna gani ya suka ce, ya Maryamu laqad ji'ti shay'an fariya.
قالوا يا مريم لقد جئت شيئا فريا. يا أخت هارون ما كان أبوك امرأ سوء وما كانت أمك بغيا. فأشارت إليه قالوا كيف نكلم من كان في المهد صبيا.
Wato Maryam lokacin da ta tunkaro jama'ar ta tare da ɗanta Isa, suna gani suka ce, kai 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 Maryam, kin zo da wani babban abu. Ya ke ƴar uwa Haruna, babanki dai ba mutumin banza bane, mahaifiyarki ba mazinaciya bace, daga ina wannan abu? Fa asharat ilai, sai ta ki masa magana, ta yi nuni zuwa gare shi. Ashe kaga dama malamai sun ce in wawa yi magana kakka tanka mashi, domin tanka mashi nau'i ne na rage mai zugi. Fa in kallamtahu farrajta anhu wa in khallaitahu kamadan yamutu. Idan ka mai magana ka rage mai bakin ciki ai, amma in ka ƙyale shi to yanzu zai mutu da bakin cikin shi. Imam Shafi'i ya ce yukhatibuni safihu bi kulli qubhin fa akrahu an akuna lahu mujiba. Yazidu safahatan wa azidu hilman ka'udin zadahu al-ihraqu tiba. Yace wawa yana mana magana da dukkanin muni, sai ya kwaso muni kala-kala na magana sai ya tabko bi kulli qubhin fa akrahu an akuna lahu mujiba. Yace amma ni ina kyamar in zamo na amsa mashi, ban ba shi amsa, sai in yi gum in ƙyale shi, yayi zagi yayi wulakanci gum. Yace yazidu safahatan wa azidu hilman, shi yana ƙara wauta ni kuma ina ƙara dauriya. Yace ka'udin zadahul ihraqu tiba, sai in yi kama da iccen turare, ana ƙona shi shi kuma yana ƙara ƙamshi ko? Ana ƙona shi shi kawai yana ƙara ƙamshi. To haka nan ne mutumin kirki, ɓaro na ƙara sako bakan magana, kai kuma kana ƙara juriya. Don haka Annabi Ibrahim ya ce salamun alaika, aminci ya tabbata a gare ka ya kai baba. Sa'astaghfiru laka rabbi, ai wannan kuskuren da kai, wannan laihin da kai, bautar gunkin da ka jima kana yi, na ɗaukan maka alƙawali sai na roƙa ma gafarar Ubangiji na. Innahu kana bi hafiya, lalle Ubangiji na ya kasance hafiya. Hafiya ay ra'ufan rahiman bi latifan bi, ya kasance mai tausayi ne mai jin kai a gare ni. Wata fassara da aka mahafiya shine ya kasance mai karɓa addu'a, ya saba mana duk in na roƙe shi yana karɓawa, saboda haka zan roƙe shi ya gafarta maka. To anan kaga Annabi Ibrahim ya ɗauki alƙawalin sai ya roƙi gafara gaba ga baban shi, sai ya roƙi Allah ya gafarta ma baban shi shirkar da yake yi, kuma ya aikata. A cikin suratul Shu'ara yace wa ghafir li abi.
واغفر لأبي إنه كان من الضالين.
A cikin suratul Ibrahim ma ya roƙi gafara ga mahaifin shi, yace rabbana ghafirli.
ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب.
Kaga yace zan roƙi gafara, zan roƙa ma gafarar Allah, kuma sai ya aikata. Yace wa ghafir li abi, ya Allah ka gafarta ma babana, innahu kana min ad-dallin, lalle ne shi ya kasance daga cikin batattu. Rabbana ghfirli wa liwalidayya, ya Ubangiji kamani gafara da iyayena guda biyu, walil mu'mina da masu imani, yawma yaqumul hisab, ranar da hisabi zai tsayu. Kaga ya cika alƙawari ko? Shi yasa Allah ta'ala wato yayi ma wannan al'umma umarni su yi koyi da Annabi Ibrahim cikin komi, amma sai yayi togaciyar wannan.
Ya ce nan ka su yi koyi da shi. A cikin suratul Mumtahana ya ce qad kanat lakum uswatun hasana.
قد كانت لكم أسوة حسنة في إبراهيم والذين معه إذ قالوا لقومهم إنا براء منكم ومما تعبدون من دون الله كفرنا بكم وبدا بيننا وبينكم العداوة والبغضاء أبدا حتى تؤمنوا بالله وحده إلا قول إبراهيم لأبيه لأستغفرن لك وما أملك لك لأستغفرن لك وما أملك لك من الله من شيء.
Na'am, Allah ta'ala ya ce kuna da kyaukyawan koyi a cikin sha'anin Annabi Ibrahima da shi da waɗanda suke tare da shi. Lokacin da suka yi baran-baran da jama'arsu suka ce ba mu ba ku, mun kafirce maku sai radda kuka dawo kuka yi imani da Allah shi kaɗai. Allah ya ce ku yi koyi da Annabi Ibrahim da mabiyan shi, inda kaɗai ba za ku yi koyi da su ba illa qaula Ibrahima da abihi la astaghfiranna lak. Inda Annabi Ibrahima ya ce ma baban shi sai na roƙa ma gafara. Allah ya ce ku kar ku yi koyi da shi a nan, domin bai dace ba ku roƙa wa mahaihinku mushriki gafara. Idan mutum yana da mahaihi mutum yana mushriki, Allah ya hana ka roƙa mai gafara ko ka ce Allah ya ji kanshi. To kaga wasu fa daga cikin al'umman musulmi suka kama koyi da Annabi Ibrahim, suna ta roƙon gafara ga iyayensu mushrikai, suna ta neman Allah ya yahi ma uwayensu wanda suka mutu akan shirka. Kai har aka kai annabin mu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya roƙi Allah ya yi gafara ga ɗan uwan baban shi mushriki, wane ne? Abu Talib. Sai Allah ya sabkar da aya a cikin suratul Tauba, ya ce ma kana lin nabiyyi wal ladina amanu.
ما كان للنبي والذين آمنوا أن يستغفروا للمشركين ولو كانوا أولي قربى من بعد ما تبين لهم أنهم أصحاب الجحيم. وما كان استغفار إبراهيم لأبيه إلا عن موعدة وعدها إياه فلما تبين له أنه عدو لله تبرأ منه إن إبراهيم لحليم أواه منيب.
Na'am. Haka nan ne ƙarshen ayan na arama.
إن إبراهيم لأواه حليم. لحليم أواه.
La'awahun halim.
لأواه حليم.
Na'am, Allah ta'ala ya ce ma kana lin nabiyyi wal ladina amanu an yastaghfiru lil mushrikeen. Baya dacewa ga annabi ko waɗanda suka yi imani tare da shi su roƙi gafara ga mushrikai. Ma'ana ba daidai ba ne annabi ko wanda suka yi imani su ɗora roƙon gafara ga mushrikai. Sai Allah ta'ala ya ce koyi da suke yi da Annabi Ibrahim, wa ma kana istighfaru Ibrahim li abihi illa an maw'idatin wa'adaha iyyah. Shi ma Annabi Ibrahim alƙawali ne ya baban shi, ya ce zai roƙa mai gafara, kuma ya cika alƙawalin ya roƙa mai gafara. Falamma tabayyana lahu annahu aduwwun lillah tabarra'a min. Ko da ya bayyana gare shi cewa baban nan nashi makiyin Allah ne, sai ya daina roƙa mai gafara, shi ma ya barranta daga gare shi. Inna Ibrahim la'awwahun halim. Dan haka Allah ta'ala ya yabi Annabi Ibrahim da yawan komawan shi ga Allah da kuma juriya da yake da ita. Anan Allah ta'ala ya ce Annabi Ibrahim ya ce ma baban shi zai roƙa mai gafarar ubangijin shi, domin shi ubangijin shi yana karɓa addu'an shi, yana tausayin shi, yana kula da sha'anonin shi. Na'am.
وأعتزلكم وما تدعون من دون الله وأدعو ربي عسى ألا أكون بدعاء ربي شقيا. فلما اعتزلهم وما يعبدون من دون الله وهبنا له إسحاق ويعقوب وكلا جعلنا نبيا.
Wa a'tazilukum wa ma tad'una min dunillah. Annabi Ibrahim ya ce kuma zan yi nisa da ku, da ku da abin da kuke bauta ma koma bayan Allah. Wa ad'u rabbi, kuma in yi ta bautar ubangijina. Asa Allah akuna bi du'a'i rabbi shaqiya. Tabbas bazan kasance ba taɓaɓɓe game da roƙon ubangijina. Falamma atazalahum wa ma ya'buduna min dunillah, a lokacin da ya nisance su da su da abin da suke bauta ma koma bayan Allah, wa habna lahu ishaqa wa Yaqub, sai muka bashi kyautar Ishaqa da Yaqub, wa kullan ja'alna nabiyya, kuma kowanne mun sanya shi ya zamanto annabi. Allah ta'ala yake ba da labari cewa Annabi Ibrahim ya karɓa abin da mahaifin shi ya nema na cewa yayi nisa da shi tsawon lokaci. Yace wa a'tazilukum, zan yi nisa da ku, wa ma tad'una min dunillah, da ku da abin da kuke bauta kuma bayan Allah. Annabi Ibrahim yayi hijira, Annabi Lutu yayi imani tare da Annabi Ibrahim, ya bi shi suka yi hijira, suka bar wannan yanki suka koma wato yankin Filistin, inda shi nan Annabi Lut ya sabka a wani ƙauye gabanin inda Annabi Ibrahim ya isa, shi kuma Annabi Ibrahim ya da isa ya wuce. Nan Annabi Lut shi ma Allah ya bashi annabta, ya turo shi zuwa ga mutanen shi wanda suka ci gaba da aikata alfasha, wanda ƙarshe Allah ta'ala ya kifar da ƙasarsu. Shi kuma Annabi Ibrahim da ya je can sai Allah ya mashi buɗi. Dama duk mutumin da ya bar abu saboda Allah, to Allah yana musanya mai wanda ya shi alheri. Kaga Annabi Ibrahim ba dan ya so ba, baban shi ya kore shi, ya bar wurin da ya saba, ya bar ƴan uwan shi wanda ya sani, ya koma can wani wuri inda bai san kowa ba kuma ba ya da kowa. Amma Allah ya ba shi ƴaƴa, ya sanya su cikin manya-manyan mutanen kirki, ya ma ba su annabta. Man taraka shay'an lillah awadahu Allahu khairan min. Duk wanda ya bar abu domin Allah, to sai Allah ya musanya mai wanda ya yi wannan abin zama alheri. In dai don Allah ka bar shi, to sai Allah ya baka wanda ya yi shi zama alkhairi. Saboda haka Allah ta'ala ya ce wa ad'u rabbi asa Allah akuna bi du'a'i rabbi shaqiya. Annabi Ibrahim ya ce tabbas ba zan zamo taɓaɓɓe ba game da bautar Ubangiji na, zan yi nisa da ku in je inda zan bauta ma Ubangiji na. Ad'u rabbi ai a'budu rabbi, domin nan du'aul mas'ala ne da kuma du'aul ibada. Asa Allah akuna bi du'a'i rabbi shaqiya. Falamma atazalahum wa ma ya'buduna min dunillah, a lokacin da ya nisance su da su da abubuwan da suke bauta wanda ba Allah ba, wa habna lahu ishaqa wa Yaqub, sai muka bashi kyautar ɗa Ishaq da Yaqub, wa kullan ja'alna nabiyya, kuma kowanne muka sanya shi ya zamanto annabi. Na
ووهبنا لهم من رحمتنا وجعلنا لهم لسان صدق عليا.
Wa wahabna lahum min rahmatina, Allah ta'ala ya ce kuma muka ba su kyauta daga cikin rahamarmu, muka ba su kyauta ta ilimi mai amfani, muka ba su kyauta daga cikin rahamarmu ta ‘ya'ya nagari, domin Allah ta'ala ya ba su zuriya wato saliha. To Allah ya ce wa wahabna lahum, muka ba su kyauta su suwa su Annabi Ibrahim da ‘ya'yan shi guda biyu Ishaq da Yaqub, kamar yadda ya ce wa ja'alna fi dhurriyyatihim an-nubuwata wal kitab wa ja'alna lahum lisana sidqin aliyya. Allah ta'ala ya ce kuma muka sanya masu yabo wanda yake maɗaukaki, shine lisana sidqin aliyya, sana'un jamil, yabo kyaukyawa aka dora yabansu tun daga lokacinsu har zuwa ranar yau, kuma har zuwa Tashin alkiyama ana yabansu da alkhairi, ana ambatansu da alheri. Ya ishe ka cewa Allah ya ba su karbuwa da yabo mai kyau a duniya, har Yahudu fatan yake a ce shi ma wai addinin shi irin na Annabi Ibrahim ne. Allah ya ba da labari a cikin Ali Imran ya ce ha antum haula'i hajajtum.
ها أنتم هؤلاء حاججتم فيما لكم به علم فلم تحاجون فيما ليس لكم به علم والله يعلم وأنتم لا تعلمون. ما كان إبراهيم يهوديا ولا نصرانيا ولكن كان حنيفا مسلما وما كان من المشركين.
Yahudawa suna kwaɗayin a ce addininsu irin addinin Annabi Ibrahim ne. Don haka Allah ya ba da labari cikin Ali Imran ya ce ya ahlul kitab lima tuhajjuna fi Ibrahim, ya ku Yahudawa da Nasarawa, me yasa kuke jayayya akan Annabi Ibrahim? Ku ce ba Yahude ne, su kuma su ce ba Nasare ne. Ku ce addinin Nasaranci ai ya dace da na Annabi Ibrahim, Yahuda su ce ƙarya kuke, Yahudanci ne ke daidai da na Annabi Ibrahim. Allah ya ce lima tuhajjuna fi Ibrahim, me yasa kuke jayayya akan Annabi Ibrahim? Wa ma unzilatit tawratu wal injilu illa min ba'di. Alhali da at-taura da injila ba a sabkar da su ba sai bayan Annabi Ibrahim da shekaru masu tsawo. Afala ta'qilun, shin ba ku da hankali ne? Ha antum haula'i hajajtum fi ma lakum bihi ilm. Allah ya ce ku waɗannan ga kuna kun yi jayayya cikin abin da kuke da sani akan shi. Wannan babu matsala, mutum ya yi jayayya cikin abin da yake da sani ya kafa hujja. Falima tuhajjuna fi ma laysa lakum bihi ilm, to me yasa kuka dawo kuma kuna jayayya cikin abin da ba ku da sani akan shi? Allahu ya'lam wa antum la ta'lamun. Allah shi yake da sani, ku ba ku sani ba. Ma kana Ibrahimu yahudiyyan wala nasraniyan. Annabi Ibrahim bai taba kasancewa ba Yahude balle ya zama ba Nasari. Walakin kana hanifan musliman, sai dai shi mai miƙaƙƙen addini ne, addinin musulunci. Wa ma kana minal mushrikin, bai kasance ba daga cikin mushrik. To kaga yana cikin yabo mai kyau da ambato kyaukyawa da Allah yabba Annabi Ibrahima a bainar jama'a, har Yahudawa suna jingina kansu gare shi. To kuma dama yaban mutum bayan wucewan shi, wannan shine rayuwa ta biyu, kamar yadda Mutanabbi ya ce zikirul fata umruhu thani wa ghayatuhu ma fatahu wa fudulul aishi ashghalu. Yace zikirul fata umruhu thani, ambatan mutum da alkhairi bayan ya mutu, ya ce wannan shine rayuwar shi na biyu, shine rayuwar shi na biyu. To wannan Allah ta'ala ya ce ya ba su wannan. Na'am.
ووهبنا لهم من رحمتنا وجعلنا لهم لسان صدق عليا. واذكر في الكتاب موسى إنه كان مخلصا وكان رسولا نبيا. وناديناه من جانب الطور الأيمن وقربناه نجيا. ووهبنا له من رحمتنا أخاه هارون نبيا.
Allah ta'ala ya ce wadhkur fil kitabi Musa, kuma ka ambaci annabi Musa a cikin littafi, innahu kana mukhlasan, lalle ne shi ya kasance tsarkakakken annabi, Allah ya tsarkake shi, wa kana rasulan nabiyya, kuma ya kasance manzo ne annabi. Wa nadainahu min janibi turil ayman, kuma muka kiraye shi min janibi tur, daga gehen dutse al-ayman na dama, wa qarrabnahu najiya, kuma muka kusanto shi domin ganawa. Wa wahabna lahu min rahmatina akahu Haruna nabiyya, Kuma muka ba shi kyauta daga cikin rahamar mu na ɗan uwan shi Haruna annabi. Allah ta'ala ya ce wa zukur fil kitab, kuma ka ambata ya kai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka ambata ambato na girmamawa, ambato na mutuntawa, ambato na fangama sha'anin annabi Musa. Da haka ka ambace shi cikin littafinka shine Alqur'ani. Innahu kana mukhlasan, innahu kana mukhlasan, mukhlisan, lalle shi ya kasance mukhlasan, ma'ana akhlasahu Allah azza wa jalla wastafahu. Mukhlasan ismul maf'ul ne, ana nihin lalle shi Allah ta'ala ya tsarkake shi kuma ya zaɓe shi, shine ma'ana mukhlasan, karantawa da fataha. Karanta kuma mukhlisan ma'ana mai ikhlasi, shi wanda yake da ikhlasi ne, zuciyan shi zuciya ce mai ikhlasi, kamar yadda Allah ta'ala ya ce wa ma umiru illa liya'budullaha.
وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيمة.
Qul inni umirtu.
قل إني أمرت أن أعبد الله مخلصا له الدين وأمرت لأن أكون أول المسلمين.
Innahu kana mukhlisan, wannan qira'i da aka karanta cewa shi annabi Musa mai ikhlasi, shi da kanshi yana ikhlasi a wajen ayyukan shi da wajen bautar Allah. Qira'a kuma ta mukhlasan ma'ana Allah ya tsarkake shi, ya zaɓe shi, kamar yadda ya ce ya Musa inni stafaituka 'alan nas.
قال يا موسى إني اصطفيتك على الناس برسالاتي وبكلامي فخذ ما آتيتك وكن من الشاكرين.
Allah ta'ala ya ce ya kai Musa, lalle ni na zaɓe ka akan mutane da saƙon annabta da na aiko ka da shi da kuma magana da na yi da kai. Ana Allah ta'ala ya ce wa kana rasulan nabiyya, kuma ya kasance manzo ne kuma annabi daga cikin manya-manyan annabawan Allah, yana cikin ulul azmi minar rusul. Na'am, Allah ya ce wa nadainahu min janibit tur, kuma mun kiraye shi a gehen dutse, ma'ana shi annabi Musa Allah ta'ala ya ce ya kira shi daga gehe na dama na duci, to ana ne damar shi annabi Musa kenan. Wa nadainahu min janibi tur al-ayman. Wannan at-tur da wannan kira da Allah yi wa annabi Musa, alqur'ani yayi ta ba da labarin shi. Idan nan an dunkule zancen shi, to wajaje da dama an rarrabe bayani. Wannan kira shine lokacin da annabi Musa ya dawo daga garin mutumin kirki wanda ya auren mai da ɗiyar shi, lokacin da ya gane shi da siffofin mutanen kirki, bai san shi ba, bako ne, bai san dangin shi ba, ba ya da kowa, shi ɗaya, ba ya da komi kuma ba ya da kodala, yana cikin ma jin yunwa da cikin tsiraici, amma ya ɗauki ɗiya ya bashi saboda ya gamsu da addinin shi. To bayan ya dawo, yarjejeniyar da suka yi na ya yi mashi aiki madadin sadaki, wannan lokacin ya ciki an gama, yanzu annabi Musa ya juyo zai dawo Misra tare da matashi. To yana bisa wannan hanyar tashi ne lokacin da ya tsinkayi wani hasken wuta daga gehen dutse. Shi ne ya ce ma matar shi, to ku ɗan dakata nan, akwai wuta da nake tsinkaye, duk inda ka ga wuta cikin dare to insha Allah akwai wasu a wurin, akwai wasu halitta can. Don haka kenan ko dai in tar da wanda zai nuna mana hanya, tun da dama hanya ta ɓace mashi, gashi kau ana sura sanyi lokaci. Ya ce in kau ban tar da wanda zai gwada mana hanya ba, na tar da wutar ce ke ci ita kaɗai, to na samo ɗan ɓamɓashe wanda za mu zo mu ɗan ɗumama jikinmu mu ji wuta. Kenan ba dai tafiyar banza, ko ya samu wani a wajen wutan nan ya amfana da samun shi ya nuna mai hanya, ko kuma ya ɗebo ya ɗaskwano wannan wutai domin ta zo ta amfane su. Daji ne wanda ga duhun dare, ga namun daji cikin daji, ga annabi Musa ya ɓace ma hanya shekara da shekaru rabon shi da hanyar nan. Don haka ya ce ma matar shi ta jira. Yana tunkarar wutan nan Kawai sai ya ji ana kiran shi. To shine Allah ta'ala kamar yadda ya bada labari ya ce ko da ya tunkaro wurin sai Allah ta'ala ya ce mashi fakhla'na alaik innaka bil wadi al muqaddas tuwa wa ana ikhtartuka fastami' lima yuha innani ana Allah, da sauran ayoyi da yawa wanda Allah ta'ala ya bada kissai dalla dalla cewa Allah ya faɗa mai cewa innani ana Allah, lalle wanda yake kiranka ni ne Allah. To kaga na akwai martani akan waɗanda suka ce ai itaciya ce ta yi magana da Annabi Musa ba Allah ba, wai shi Allah baya magana. Da haka itaciya ce ta ce innani ana Allah, amma ka itaciya ta yi hawa ƙwarai. Yanzu itaciya za ta ce ita ce Allah, innani ana Allah. Ka kalli irin wannan ibara kiri-kiri ka ce itaciya ce saboda baka jin kumiya. To kai da kike ina ne wata itaciya ce za ta yi ma Allah karambani ta ce ma Annabi Musa innani ana Allah. Ka dubi yanda zancen ya zo cikin Qur'ani, innani ana Allah tare da ƙarfi. Sannan ka dubi a wata aya Allah ce inni ana rabbuka, inni ana rabbuka fakhla'na alayk innaka bil wadi. Yanzu itaciya za ta ce ma Annabi Musa inni ana rabbuka, ko innahu ana Allahul azizul Hakim, ko inni ana Allahu rabbul alamin. Sauran wato ayoyi na Alkur'ani wanda suka bayyana wannan kissai dalla dalla, balla balla, kwatta kwatta, yanda ba a rage wani kwankwanto a zuciyar mutumin kirki. Amma faman yuridillahu fitnatahu falan tamlika lahu minallahi shay'a. Duk wanda Allah yake nihin ya fitine shi baka iya mallaka mai komi. Duk yanda ka ga bayani kiri-kiri kana ganin ai abin ya bayyana ko wani dai yanzu ba yanda za a ina, sai dai in bai kawo wurin ba. Ai batacce duk yanda kake ganin bayani ya kai bayani, wallahi in ya kawo wurin sai ma ya bodis ya ƙara kutsa cikin bata. Don haka Allah shi kaɗai ne yake iya shiryar da bayan shi. Allah ya kirayi Annabi Musa min janibi turil ayman. Al-ayman wasu sun fassara kalmar ayman da cewa daga al-yumni ne. Kenan wa nadainahu min janibi turil ayman, muka kirayi Annabi Musa daga gehen dutse mai albarka. Wa qarrabnahu najiya, kuma muka kusanto da shi domin ganawa. Wato shi najiya yana da bambanci da wato magana. Aka ce an yi magana da mutum ko an yi munajati da shi, magana ta kuskus wadda ba mai ji daga wanda yake mai magana sai shi. To da haka Allah ta'ala ya gana da Annabi Musa. Wa wahabna lahu min rahmatina akhahu Haruna nabiyya. Allah ta'ala ya ce kuma muka bashi kyauta daga cikin rahamar mu, kyautar annabtar dan uwan shi Haruna. Domin kamar yadda ayoyin Qur'ani suka gai, wanda ya roki Allah a ba dan uwan shi annabta Annabi Musa ne. Shi yasa malamai suka ce a duniya ba a samun wani mutum wanda ya ma dan uwan shi alheri da kyautatawa irin alheri da kyautatawa wanda Annabi Musa ya yi ma dan uwan shi Harun. Domin shi Allah ya aike shi ya ce tahina aike ka matsayin annabi, ka tafi zuwa ga Fir'auna ya ƙetare iyaka ka je da saƙona. Sai ya ce ya Allah, shi ma ɗan uwana Haruna a ba shi annabta a aike shi tare da ni, saboda ni ina da rauni kuma ina da laifi wajensu, suna iya kwaɓi. Sannan ina jin tsoron ba ni iya bayani, ina da iniya, harshe na da matsala, in na je in kasa yi masu bayani yadda za su gamsuwa. Amma ga ɗan uwana na Haruna, wa akhi Harun huwa afsahu minni lisanan, ya hini fasaha halshi, ya hini iya bayani. Fa arsilhu ma iya rid an yusaddiquni. Allah shi ma ka bashi annabta, ka tura shi tare da ni ya ƙara mana ƙarfi. Inni akhafu an yukadhibun, ina gudun wa in naje ni kadai su ce ƙarya ce niki, su ki saurare na. To haka Allah ya ta kawo wannan bayani yanda shi a harko wanda aka aika shi ne Annabi Musa ko shi Allah ya ba annabta, amma shi sai ya roki Allah kamar da suratu Taha ta faɗi. Qala rabbi shrah li sadri.
قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل لي وزيرا من أهلي هارون أخي اشدد به أزري وأشركه في أمري كي نسبحك كثيرا ونذكرك كثيرا إنك كنت بنا بصيرا.
Na'am.
قال قد أوتيت سؤلك يا موسى.
Ash-shu'ara wa idh nada rabbuka Musa.
وإذ نادى ربك موسى أن ائت القوم الظالمين قوم فرعون ألا يتقون. قال رب إني أخاف أن يكذبون ويضيق صدري ولا ينطلق لساني فأرسل إلى هارون ولهم علي ذنب فأخاف أن يقتلون وأخي هارون هو أفصح مني.
Na'am. Qala
قال كلا فاذهبا بآياتنا إن قال كلا فاذهبا بآياتنا إن
Ya ma isa haka na inna ma'akum mustami'un.
Inna ma'akum mustami'un.
Na'am. Waɗannan ayoyin duka sun yi nunin cewa Annabi Musa shine yayi addu'a ya lallashi Allah, shi ma ɗan uwan shi Haruna a bashi annabta domin ya tafi tare da shi. Kuma Allah ya karɓi addu'an shi kamar yadda suratu Taha nan karara a ƙarshe Allah ya ce qad utita su'ulaka ya Musa. Haƙiƙa an baka abin da ka roƙa ya kai Musa. Da Allah ya tura Annabi Musa shi kaɗai ya ce mashi izhab ila fir'auna innahu tagha, da ya ƙara ba ɗan uwan shi annabta sai ya ce izhaba ila fir'auna innahu tagha, ya ce yanzu ku tafi ku biyu zuwa ga fir'auna. Haka suka tafi. Don haka Allah ta'ala ya ce wa wahabna lahu min rahmatina. Ka san suratu Maryam kamar da tun farkon tafsirin ta shekarar da ya gabata muka ce tana wato bayani ne bisa kan rahamar Allah ga bayan shi, tana bayyana yadda Allah yake ma bayan shi rahamomi. Allah mai rahama ne kuma mai baza rahama ne ga bayan shi. Da haka duk cikin maudu'in da surar nan take kyakkewayawa akan shi, maudu'in rahamar Allah ne da kuma yadda rahamar Allah take lulluɓe bayan Allah har kullum. To haka nan ma Allah ta'ala ya ce wa wahabna lahu min rahmatina akhahu Haruna nabiyya, kuma muka bashi kyauta daga cikin rahamar mu ta dan uwan shi Haruna ya zamo annabi daga cikin annabawan Allah. Za mu tsaya bisa kan wannan aya, abinda muka karanta na daidai Allah ta'ala ya amfane mu da shi, kurakurai Allah ta'ala ya gafarta mu su, ya nuna mu su mu gyara. Muna roƙon Allah ta'ala ya sanya mu cikin waɗanda suka samu karɓuwa a wannan wata. Allah ya mamu gafara zunubanmu. Ɗan uwan musulmi da suke cikin wato tsanani ko kunci, Allah ta'ala ka sauƙaƙe masu, Allah ka fitar da su daga ciki. Waɗanda suke buƙatar addu'o'i na alkhairi, ya Allah ka biya man buƙatocinmu baki ɗaya. Waɗanda ba su da lahiya suke fama da cututtuka daban-daban, Allah muna roƙonka da sunayenka masu tsarki, Allah ka ba su lahiya ka yaye masu damuwarsu. ‘Yan kasuwa wanda kasuwa ta yi tsaye, Allah ka sa ta yi motsi, Allah ka sanya albarka cikin kasuwancin ‘yan kasuwanmu. Masu ayyukan hannu, Allah ta'ala ka sanya albarka cikin ayyukansu. Malamai da almajirai, Allah ka ƙara masa hasken ilimi da hasken karatu. Muna roƙon Allah ta'ala wannan ƙasai tamu ta Nijar, Allah ya bankaɗo alkhairai a cikinta. Allah ta'ala ya bulalo alkhairai da albarkoki da rahamomi a cikinta. Duk abin da ya yi tsaye, Allah ka motsa shi da rahamarka. Duk abin da ya zama cikas da matsala, muna roƙon Allah ta'ala ya sa hannu a cikin shi. Allah ka taimaki jagororinmu, shugabanninmu, ka ba su sa'a cikin duk abin da suka dosa a kan shi na alkhairi. Allah ka taimake su, ka dafa masu, ka agaza masu, ka masu gamdakatar. Allah ta'ala ka sa su dace da abin da zai zama alkhairi kuma ya zama daidai ga dukkanin al'umma. Ya Allah muna roƙonka da sunayenka masu tsarki, dukkanin musulmin da suke cikin wani yanayi na ƙuncin rayuwa ko yanayi na yaƙe-yaƙe ko na wato haɗace-haɗace ko wani yanayi mara kyau, A faɗin duniya baki ɗaya. Ya Allah, ka tausaya masu, ka agaza masu, ka sauƙaƙa masu. Allah ta'ala, ka sanya hannu cikin lamarinsu. Muna roƙonka ya Allah da sunayenka masu tsarki, ‘'yan uwanmu musulmai da suke cikin ƙasar Falastin suna fama da wato maƙiya Allah, ya Allah ka ba su ɗauki, ka kawo musu gudunmuwa ta musamman. Ya Allah, muna roƙonka da sunayenka masu tsarki, duk inda musulmai suke cikin wahala, Allah ka fitar da su da rahamarka, Allah ka tausaya musu, Allah ka kawo musu agaji. Ya Allah, muna roƙonka da sunayenka masu tsarki, ka gafarta mu zunubanmu ƙananu da manya, wanda muka sani da ma wanda bamu sani ba. Allah ka sanya mu rayuwarmu albarka, Allah ka kama mu cikin dukkanin al'amuranmu, Allah ka tarfa mu garinmu nono, Allah ka mama gyaɗar dogo sama ‘'ya'ya ƙasa ‘'ya'ya. Ya Allah, mun roƙe ka da sunayenka masu tsarki waɗanda idan aka roƙe ka da su kake karɓawa. Ya Allah, mun roƙe ka da sunayenka masu tsarki waɗanda idan aka roƙe ka da su kake karɓawa. Allah ta'ala, ka cilasta zukatanmu aikata ayyukan da za su samar da yardanka. Allah ta'ala, ka cilasta mu yin ayyukan da za su samar mu da yardanka. Duk abin da zai sa mu sami yardanka na magana ko na aiki, Allah ka sa mu yi shi ko muna so ko ba mu so. Allah ta'ala, ka sa babu dan wuta a cikin mu. Ya Allah, idan akwai dan wuta a cikin mu, Allah ka karkare da rahamarka da tausayinka. Allah ka sanya mu cikin 'yan aljanna. Ya Allah, ka arzuta mu da samun aljanna firdaus. Allah ka karɓi ayyukanmu, karɓi sallolinmu, ka karɓi qiyamul lailin mu, ka karɓi azumin mu, ka karɓi dukkanin sauran ayyukan mu na alkhairi. Allah ka gafarta mu kurakuran mu da rahamarka. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma ghfir lana ma qaddamna wa ma akharna wa ma asrarna wa ma a'lanna wa ma asrafna wa ma anta alam bihi minna innaka antal ghafurur rahim. Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.